Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda za ku yi applying ku zamo ɗaya daga cikin NFT Binance Creators Program. So kamar yadda mutane suka sani, yawancin mutane idan suka ƙirƙiri NFT sukan kai shi OpenSea ne su je su yi minting ɗinsa ko kuma su yi selling ɗinsa a can. So da yawa mutane ba su san hanyoyin da za su bi ba suna kai shi Binance. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi bidiyo domin mu wayar da kan mutane, mu sanar da su yadda za su zamo ɗaya daga cikin NFT Binance Creator Program, yadda za su iya kai NFT ɗinsu yayin da suka ƙirƙire shi. So kada a manta, ana tare da Hausa Crypto School. Da Allah a taimaka a mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. So kamar yadda mutane suka wannan ɗin OpenSea, yawanci idan suka ƙirƙiri NFT ɗinsu sukan kai shi kasuwar OpenSea ne su je su wannan ɗinsu a can. So ita Binance ba kamar OpenSea ba ne yadda kowa ma yadda kowane mutum ma zai je ya kai NFT ɗinsa, ya je ya listing ɗinsa a can. So Binance suna da ƙa'idoji da dokoki. A ƙa'ida ta farko, sai mutum ya yi applying. Akwai tambayoyi da mutum zai za su yi masa, zai amsa ya tura musu, za su duba. Idan mutum ya cancanta su ba ya zama ɗaya daga cikin creators program ɗinsu, shikenan. In ko bai cancanta ba, za su yi rejecting ɗinsa. So amma in dai kuna biye da mu, insha Allahu za mu yi bayani dalla dalla yadda mutum zai samu har ya kai ga ya shiga ɗaya daga cikin NFT Binance Creators Program. So ba tare da bata lokaci ba, bari mu je a gurguje mu yi bayani yadda abin yake. So da farko za mu je a Binance ɗinmu. Idan ka shiga Binance kamar yadda kuke gani ta buɗe, so sai ka shiga wajen account. Ga can kan ɗan mutum ɗin can, a can za ka taɓa. Idan ya buɗe, sai ka yi ƙasa, sai ka shiga help and support. Nan ma ya buɗe, ka shiga need help. Yawwa, to idan ya buɗe, sai ka yi searching ɗin a Innovative Creators Program, sai ka yi searching. Yau ga shi nan yana loading, zai buɗe. So sai ka shiga na farko, gashi nan Binance Launch the NFT Innovative Creators Program. So sai mutum ya shiga. So ga ƙa'idojin da dokokin nasu da suka wannan, wanda sai mutum ya cika sannan zai wannan. Da mutum ma me kamata a su waye ya cancanta ma ya zama wannan ɗin nasu, gashi nan duk suna bayani. To amma abin da ya kamata mu duba a nan shine ɓangaren step to apply for Binance NFT Innovative Creators Program. So gashi nan sun bada email, gashi nan nft@binance.com. To shine email ɗin da Binance ka bayar, wanda duk wanda yake nema ya zama ɗaya daga cikin creators program na NFT, so zai yi wannan. Ga tambayoyin da suka wannan, sun ce, "Please answer the following questions in the email." A na biyu sun ce, "Send an email to nft@binance.com." Na biyu, "Use application for Binance NFT Innovative Creators Program." Idan ka je email ɗinka, bayan ka sa email ɗin Binance, so wajen wannan ɗin title, sai ka sa wannan abin, sai ka sa "Application for Binance NFT Innovative Creators Program". So shi za ka sa matsayin title. Sai kuma ka zo ƙasa ka yi amsa tambayoyin nan da suka wannan. Tambaya ta farko suna a brief self introduction, za ka gabatar da kanka. Na biyu, your social media accounts, za ka handle ɗinka na social media, Instagram, Twitter, Facebook da sauransu, za ka wannan ɗinsu, za ka kawo su. What is your understanding of, gashi, me ka fahimta game da NFT, za ka yi bayani. Why not do you want to apply for Binance? Me dalilin da yasa kake buƙatar ka zama daga cikin Innovating Creators Program? So na ma ka yi musu bayani. Sai your previous work sample, za ka ba su sample na NFT ɗinka. Saboda haka kafin ma ka yi applying, ka tabbata ka tanadi wani NFT wanda ka yi shi naka ne na kanka, ka ƙirƙire shi, to sai ka yi musu sample da shi. So wannan shine tambayoyin da suke buƙata ga duk wanda yake so ya shiga daga cikin Creators Program ɗin su ya amsa. Saboda haka waɗannan amsoshin dole ka amsa su, wannan tambayoyin dole ne ka amsa su, sannan ka tura musu, su kuma su duba. In sun duba, in sun ga cewa ka cancanta, shikenan, baka cancanta ba kuma sai su wannan za su yi rejecting. So na san wasu za su ce, to wannan, to ta ya zan iya amsa wannan tambayoyin? So duk wanda ba zai iya amsa wannan tambayoyin ba, kada ya damu, akwai amsoshin da muka wannan duka wannan tambayoyin mun fitar da amsoshin su wanda za mu sa su a description na wannan bidiyon. Idan kun duba za ku iya zuwa ku kwafe su. Idan mutum zai yi, akwai abin da zai kara, sai ya kara. In kuma akwai abin da in ma ka zai tura ma dai zai gyaggyara, inda za ka sa sunanka, sai ka sa sunanka, inda za ka sa social media handle ɗinka, nan ma sai ka wannan. To saboda haka za mu wannan, akwai group ɗinmu na WhatsApp, shi ma za mu sa amsoshin tambayoyin, za mu sa su a description, sannan kuma za mu nuna muku yadda abubuwan suke. So yanzu bari mu je email, bari je email ɗina in nuna muku a yadda muka tsara amsoshin. So mutum zai iya kwafi ɗinsu in akwai abin da yake ganin zai ƙara, amma akwai abin da ko mun ɗan yi kuskure a wani wajen, za ka gyara ko kuma ka cire ka sa naka dai da sauransu dai. Mu dai mun riga da mun wannan ɗin amsoshin. So saboda haka idan ka je email ɗinka, bari ku ga yadda muka tsara su amsoshin. Yawwa, kada a manta ana tare da Hausa Crypto School. A taimaka a danna mana subscribing da alamar kararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So kamar yadda kuke gani, bari mu je ɓangaren drafts. So waɗannan su ne amsoshin, ga tambayoyin nan da amsoshi. To suna nan a description na wannan bidiyon, kun duba sai ku yi kwafi ɗin su. Gashi nan, ga tambaya ta farko nan, a brief self introduction. So my name is, sai ka sa sunanka, gashi nan, sai ka wannan ga here are the links to my social media handles for your wannan perusal. So sai ka ɗauko link ɗinka na Facebook ka sa, Instagram, Twitter, inda wani social media ɗin ma ko TikTok ko wani abu kana so ka ƙara musu da shi, sai ka ƙara musu. Nan, what is your understanding of NFT? Gashi nan. Why do you want to apply for Binance NFT Innovative Creators Program? So nan ma dai gashi nan. So your previous work samples. Sai ka ɗauko wani NFT ɗin naka wanda ka zana ko kai nan ɗin kana so ka bada sample da shi, sai ka zo ka sa shi a nan. So waɗannan su ne amsoshin a taƙaice. So kamar yadda na gaya muku, title ɗin wani ɗin zai kasance "Application for Binance NFT Innovative Creators Program". So shine title ɗin da zaka ba wannan saƙon da zaka tura musu. Saboda haka idan ka tura, za su duba, za su dudduba. Idan ka cancanta su wannan, za su dama da reply na cewa sun karɓe ka ko kuma ba su wannan ɗinka ba. So wannan shine dai bayani a taƙaice. Saboda haka duk wanda yake da tambaya ko shawara ko neman ƙarin bayani, zai iya ajiye mana a wannan ɗin, zai iya ajiye mana a comment section namu. Insha Allah za mu duba kuma za mu ba da amsa. So kada a manta ana tare da Hausa Program School. A danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin a ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yawa.